Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayar mace kashi na 4. Sanya hannu Salma ta cikin wandonsa tana lalabar jikinsa. Ta ce ka san sabon hannu har yanzu bata san daɗin maza na gaske ba, kawai hangen su take yi. Cikin salo irin na matan da suka tsuma a iskanci, Salma ta sake ɗago idanunta ta ce, ya haka? Zuba idanunsa da suka yi ja a kanta yana tura hannunsa cikin bra ɗinta. Ya ce ya dai? Kare da kai ta ce na ga sun rame kamar suna jin yunwa. Matsa jikin Safiya har sai da ta yi ƙara, ta ƙanƙame shi rungume ta ce, ki bani, ki bani a baki zan sha. Lamshe idanunta ta sake ɗora kanta a ƙirjinsa ta ce amma Prof ka san fa da zafi ka matsa. Murmushi ya kai bakinsa ya lasa tare da matse su sosai a hannunsa ya ce laushi kamar auduga wato sabsi da gani yanayin jikinki zai yi ɗumi da ruwa, ya kamata ki cire tsoro ki bani na lashe sa sannan na cire miki abin da ya hana ki girma kuma yasa kike tsoron maza. Fartai da idanunta ta sa hannu tana zagaye jikinsa da ta ce miƙewa ya saman kujera suka rinka. Yau ma kamar kullum ta jima tana kukan zuci musamman idan ta tuna cewa yanzu da zimmar karuwanci za ta bar gari ta tafi wani garin, sai ta ji kuka mai ƙarfi ya ƙwace mata. Haka nan take dannar zuciyarta take daurewa. Ba ta so kowa ya fahimci ba ta son wannan tafiyar. Haya, wai hayar mace kamar ita aka bayar. Wannan abu na tsimata amma ba za ta ba da ƙofar fahimtar hakan ba. Tana nan kwance wayar Anas ta shigo har ba ta son ɗaga wayar. Yana son takura mata da abin da ta riga ta san ba zai yiwu ba. Aure a wannan lokacin bafi ba zai mata ba. Kuɗi yake so su da mutuncinta. Kashe wayar ta ga baki ɗaya daidai lokacin da Salma ke fitowa tana buga hamma. Ta zube a kujera ta ce wallahi yunwa nake ji. Murmushi Safiya ta ce ina jin yunwa amma ciwon da jikina yake ya fi komai damuna. Na gasa shi da ruwan zafi amma ya ki dainawa. Hannu Salma ta tura a cikin jikin Safiya ta zaro idanu ta ce ya Allah ke ai har kumbura yayi shi fa matsalar farar fata kenan ba ku da ƙwari. To ni yanzu ko ranar da aka rarake ni ai bai kumbura ba. Tana magana tana zame wandon Safiya ta yi saurin riƙewa ta ce to me hakan ke fa jarababbiya ce wallahi na ga ɗazun nan aka gama sasukarki ni Salma ina tausayin kaina ranar da zan ji wutsiya a jikina kamar ba zan kai labari ba. Dariya ta kwashe da ita ta ce lalle yarinya ni kuma mai ƙoƙarin da zai rarake kin nake son gani ko da yake na san ma rabon kwasar garar wani ne ta sa zaki daga zuwa Port Harcourt. Ji suka yi an dafa kansu Sabsi ta sauke idanunta kan Prof Ma'aruf. Ya mata marmashi ya ce za mu iya fita mu nemi abinci in ya so sai na dawo da ku na wuce gida. Mikewa Salma ta ce kamar ka san yunwa nake ji mu je. Fita suka yi kai su wani babban restaurant suka yi odar abin da za su ci suka dawo gidan. Ɗan asarar ya zube masu kuɗi masu kauri wai ko za su yi amfani da shi ya tafi ya bar su. A daren duk yadda Salma ta so da su huta da Safiya ƙi ta yi. A cewar ta ita fa ta gaji wannan contract ɗin ma tana jin kamar ba za ta iya ba. Haushi ne yasa Salma juya mata baya da haka suka yi bacci. Duk lalacewar tarbiyya irin ta Safiya ba ta fiye makara a sallah ba sai dai ko idan ta ɗebo gajiya. Hakan ne yasa ta tashi ta ɗauro alwala ta shimfiɗa sallaya ta yi sallah ta zauna tana karanto abin da ya sawaka. Tunda ita ba wata mai cikakken ilimin addini ba ce. Ko da ta idar bacci ta sake komawa tana kwance ta ji ana shafa fuskarta. Ta yi miƙa tare da buɗe idanunta. Ganin Prof Ma'aruf ne tsugunni a gabanta ya sata yunƙurawa ta tashi. Ya ce me tukwici na da safen nan jiya bayan fitata aka kira ni aka kawo min result ɗinki. Wani ihu ta saki ta rungume sa ta ce wa yau daɗi da gaske oh God amma na yi farin ciki. Barmashi ya yi miƙe ya nufi bathroom tare da ajiyar result ɗin a saman tables. Ta tashi ta je ta fara duba. Babu wani mamaki a abin da ta samu domin tana ja a karatu. Ɗan kwanakin nan nema da ta sanya wasa shine take ganin wasa. Jin motsin buɗe ƙofar sai sa ta saurin komawa ta zauna. Ya fito da kansa ya rinƙa mata bayanin tana ta farin ciki. Daga haka ko ya fara canzawa cikin sa'a ta samu ta zille da zimmar za ta haɗo maiti. Ya bi ta da kallo yana baby baby mai kayan daɗi. Ita kuwa har wani girgiza masa manyan mazaunanta take duk ya ruɗe yau zai ci zai ɗiba daɗi kamar yadda ya musu alƙawarin kwana 3 gashi dai ya cika masu saura ita. Wani hafi yake ji zai ƙare Zai kware budurwa dal a leda. Rabansa da kware budurwa tun matarsa ta fari shekara 25 kenan. Duk 'yan hannu yake harka da su waɗanda da ka saka kai zaka ji zurf. Har wani kisma irin abin da zai yi mata yake burin sai ya mata fata-fata yanda sai ta yi wata tana jinya, ko babu komai ya huce haushin kuɗaɗensa da ya kashe wajen cuku-cukun fitar result ɗinta. Ita kuwa tun da ta gansa da result ɗin hankalinta ya tashi, ta san yau ƙaryarta ta ƙare. Hada ti ɗin take yi tana tunanin mafita. Can ta fita da sauri ta zaro jakar Salma ta fara bincike. Murmushi ce ta ɗauko wani kwali tana kallo, ta ce wa ni Safiya, Allah na gode maka. Ba komai ba ne ya faci wani mugun maganin bacci da Salma ta siyo, suka yi amfani da shi a wani gara da suke son damfara. Tsalle ta sanya balla ta sanya ɗaya a kwaf ɗin da ta haɗa masa ti ɗin, ta gauraye tare da ƙara suga da madara da duk wani nau'i na kayan haɗi. Ta ɗauko ta fito ta nufo ɗakin tana ta zuba murmushi tana cewa ni kam ina so ina jin tsoro, amma ya zan yi tun da ka cika alƙawari, dole kai ma a cika maka alƙawari. Dariya ya kwashe da ita ya ce shi yasa nake jin daɗin harka da ku, kun san muhimmancin alƙawari. Da aka ta tura masa tiɗin, sakaran ya ɗaga ya fara sha yana yagar naman kazar da ta ɗumama masu tare da wani lafiyayyen bread. Yanda ya saki jiki yake tafe cikinsa da abincin ya bata farin ciki, ta san ta kuɓata ta gama. Bayan sun gama break ɗin ne ta shige jikinsa ta fara lalabarsa cikin kissa irin ta mace ta ce, Rob, yau jikina zai gogu da babbar jikinka, ni kan ban san ana samun irin ta ba, gashi har wani lankwasa ta yi. Shi ko wata kasala ji ta fara saukar masa, yana shafa jikinta zuwa mararta yana limshe idanunsa. Can ta miƙe ta zauna sosai a cinyarsa. Yana hamma yana murza jikinta, ita kuwa sai faɗuwa gaban ta yake, gani take kamar maganin ba zai yi aiki ba. Can ta ga yanar ki a jikinta ya ce, babe, bacci nake ji, mu kwanta ma yi anjima. Yana faɗin haka ya bingire a jikinta, numfashinta har ɗaukewa saboda nauyi da wahala. Da ƙyar ta samu ta ture sa tana haɗe zufa, ta miƙe ta buɗe lokar da ya sa takardar, ta ɗauko ta zuba masa idanu tana murmushi. Gashi nan original kuwa. Ta rungume tare da matsawa ta sa shi a jakarta, tana jin wani nishaɗi. Ta ɗauki jakarta za ta fice, ta ji Salma ta ce, ina zaki? Sai da gaban ta ya faɗi, ta jiyo suka idanu huɗu, ta ce tabbas zaki ci abinci da bariki, ko da yake ai dama Hausa sun ce ɗan na gada kafi ɗan na koya, ni ma dole na miƙe na biki, tunda dai ilahi ya sa mugun kwartan banza bai san inda gidanmu yake ba, bare ya nemo mu. Da sauri suka fice suka bar shi sheme sai jan rago yake. Suna fita suka hau a daidaita suka kalli juna suka tuntsire da dariya tare da tafawa. Salma ta ce kin tsotsa, ban yi zaton basirar ki ta kai haka ba, wato Safiya ina jin kamar karki tafi ki bar ni, na yi rashin aminiya. Murmushi ta ce duk da ban san meye zan je na yi a can ba, amma fa bana jin zan yi dogon zango, tabbas zan nuna masu cin tata ba albarka ba ne, idan suka yi wasa ɗan hakin da karaina zan zame masu. Sai da suka je gidan su Safiya, Kumbo na ƙofar ɗaki da murhun gawayinta tana sakin ɗan wake. Ta gansu sun shigo ta saki baki tare da kama haɗa Safiya. Safiya ta yi dariya ta ce Kumbo kin yi mamakin ganin mu ne a haka? Kwana ɗaya ko? Wato ai tafiya ce ta riba, ni da ma ba son ta nake yi ba, na kuma yi sa'a aka cire tim ɗinmu sakamakon laifi da muka yi shugaban tafiyar. Ajiyar zuciya Kumbo ta ce ni kan ban yi bakin ciki ba yato, gare da haka ma ta faru, dama banda dai salon watsewa ta bature a ebi balagaggun 'yan mata irin ku da balagaggun samari a ce za a wani tafi yawon shaƙatawa, ai ko za a shakato arna. Kallon juna suka yi, Salma ta ce ai mu ma Kumbo baki ji farin cikin da muka yi ba. Abin tausayi ita kan Kumbo ta ninku a baibai. Nan ta zuba musu dan waken suka ɗauka suka zauna suka fara ci, sai ga bafi nan fagam ya faɗo. Ya ɗauko tsayi yana ganin Safiya ya ce kutumar ubanta, ina nan sake da leɓe kin tafi zaki samo min na shan sigari kawai sai na ganki a gida. Safiya ba ta yi magana ba saboda takaici. Sai Salma ce ta ce ai aka sai aka samu bafi, ga dai wannan ka tauna goro. Washe baki ya ce Allah ko Allah ya ƙaro kasuwa yar nan, haka nake so, ke kam da alama kin fi wannan ƙoƙari, ƙawar taki ta kin fita kasuwa. Ya faɗa yana nuna Safiya da hankalinta ke kan kwanan ɗan wakenta. Kwafa bafiye ya ce ja'ira ‘yar nema wa kai tsiya, zan je gurin malam na gangara Na karɓo miki maganin farin jini. Saboda ba zan rinka ciyar da gaiba ba, kuma wallahi kin ji na faɗa miki, kar na ji kar na gani. Ita dai bata ko ɗago ta dube sa ba, saboda ta san shi ba kunya. Ware kwanji yake ya ce zai yi duka akan abin da bai taka kara ya karya ba. Fitarsa ce ta sa Salma cewa, kai wato Baffi, Allah ya ɗora masa mugun san kuɗi. Ni ban san yaushe zai fahimci inda rayuwa ta sa gaba ba. Kumbace ta ce take faɗin irin tasa fahimtar kenan fa. Tashi Salma tai tana duban Safiya ta ce, mu yi waya kafin ki tafi, ni ma zan je Zuru gurin kakata, na kwana biyu ban ganta ba. Miƙewa Safiya tai ta ɗan taka mata sannan ta dawo gida, ta kwanta duk a gajiye take. Bata jima da kwanciya ba, bacci ya ɗauke ta. Ta ji an ɗaka mata duka, hakan ne yasa ta miƙe a zumbur. Ganin Baffi ya sa ta sai ta natsuwarta, ta dube ta ce, Baffi. Murmushi ya ce, ai a yau ba za ki ƙara kwanan Kano ba, sai ki tashi ki je, dama an yi sa'a ya shigo Kano. Ina kiran sai ya ce zai zo, to ya zo. Duk da yanda ta cire kanta damuwa akan tafiyar, sai da ta ji wani irin gumi haɗi da faɗuwar gaba sun bijiro mata. Ta ce, Baffi. Hannu ya kai zai mauje bakinta, ta yi sauran durowa a gadon. Ya fara sababi yana cewa, to mazan bakin ki ne banza sakarya wacce bata san darajar kanta ba. Yau da tafiya Fatakwal babu fashi, in dai ni ne na haife ki, ba ke kika haife ni ba. Yana magana yana figar hannunta har zuwa ƙofar gida. Wata ariyar mota ta gani faki a ƙofar rubabben gidan nasu na ƙasa. Babu kowa a wajen. Motar gashi gilas ɗinta baƙi ne sosai. Ba ta ganin kowa. Baffi ya sa hannu ya balle marfin motar ya danna ta ciki, ya mayar rufe yana cewa, yauwa yan labai ga tana, ₦2 miliyan kawai zaka ciko. Sai yanzu Safiya ta ɗago manyan idanunta da suka yi ja saboda bacci, ta sauke shi kan mutumin da ke zaune cikin motar. Abin takaici ko kallon tsiya Baffi bai samu ba, sai ƙara da ta ji ta wayar Baffi. Ya kuwa durƙushe yana godiya, cewa yake haihuwa ta yi rana, bari na je na saki matar can saboda sabon aure zan yi, Delu zan auro, mu ci duniyar mu da tsinke. Ita dai so take ta ga fuskar wannan mai ƙoƙarin da ya bawa iskanci tambarin gaba har yake lale maƙudan kuɗaɗe yake badawa kawai don yayi hayar mace. A wani mugun su kwana ya ja motar. Safiya na kallon Kumbo ta window, sai dai ita ba ta ganin ta. Ganin yadda Kumbo ke matsar hawaye ya sa zuciyar Safiya karewa, ita ma kukan ya ƙwace mata. Ta kuwa rushe da kuka lokacin da motar ta sulala titi, babu wata tangarɗa. Ga sanyin AC yana ratsa ruhin Safiya. Wani marayan kuka mai sauti ta saki cikin muryar da bata san za ta zo a wannan yanayin ba. Ta ce, Allah, wannan wace irin ƙazamar rayuwa ce. Ƙi ke ba na son surutu. Ta ji wata murya mai amo ta furta, duk da bata kalli fuskar mai magana ba, amma muryarsa ta tsorata ta. Ta kaɗa hantar cikinta, sai yanzu ta lura da ba normal kaya ne a jikinsa ba. Uniform ne farare da bata san na meye ba. Sun yi tafiya mai nisan gaske daga unguwarsu kafin su shiga barak na sojoji. Ita dai Safiya tana kallon ikon Allah. Duk inda suka bi darewa ake ana ba su hanya har suka isa wani fitaccen gida a cikin barikin. Ya yi hon, wani kurtun soja ya zo ya buɗe masa. Ya shiga ya fakin a parking space. Wani sojan ya zo ya buɗe masa ya fito. Sojoji guda huɗu suka kame tare da sara masu. Ya yi gaba abinsa yana gyara agogonsa tare da cewa, akwai wani kaya a motar nan, ku shigo da ita ciki. Da haka suka buɗe wa Safiya murfi ta fito. Cikin raina kai tana bin gidan da kallo. Tsawa na cikin sojojin ya buga mata, nan take ta shiga taitayinta. Ta shiga nutsuwar dole ta bi bayan wanda ya ce mata, "Ƙwaya go, oga na jiranka da babanka." A kasalance ta bi shi suka shiga cikin wani ƙawataccen falon da babu komai a cikinsa sai siminti da kuma shimfiɗu na kilisai irin na gidan sarauta da manyan timatimai. Gefe ga talabijin na tana ta aiki ita kaɗai. Can ta gesa tsaye jikin wani babban madubi yana taje gemunsa, ta zuban sa masa idanu ta cikin madubin. Cikin tsoron irin masifar kwarjininsa take kare masa kallo. Kyakkyawa son kowa, duk da cewar baki ne irin bakin nan na Black America, su ma waɗanda suka jiƙu da hutu. Dogo ne amma ba irin tsayin nan mai lankwasar da mutum ba. Yana da faɗi da dararen jiki. Shi ba za ka ce masa kakaura ba can, amma kuma ya fita tsawon sirara sosai. Ta cikin madubin shi ma yake kare mata kallo. Ya jima yana kallon ta kafin ya ɗauki idanunsa da kanta.
Ya ce ki zaɓi ɗaki ɗaya a cikin ɗakunan da ke nan, ki shiga ki wanka, ki yi abin da ya kawo ki. Cikin rashin fahimta ta ce, me ya kawo? Kafin ta rufe bakinta ya jiyo sai da ta ji wani dam a zuciyarta da ta ga ya nufo ta. Ya tsaya gabanta ya sa hannu ya ɗago fuskarta. Fuskar nan kamar hadari ya gangamo. Ya ce, ba a tambaya ta akan duk umarnin da nai. Idan kika jira ma da kaina zan yi miki bayanin komai, kawai ki yi abin da aka sanya ki. Sakar mata fuska ya ta saki ajiyar zuciya tare da kai hannu ta shafa inda ya riƙe da yatsunsa. Alamun sun nuna ba wani riƙon gaske ya mata ba, amma tabbas ita ta ji riƙon a jikinta. Hakan ne yasa babu gardama babu musu, ta nufi ɗaki mafi kusa da ita, ta buɗe ta tsaya tana ƙarewa ɗakin kallo. Can ta ji ajiyar zuciya ta ce, tsarki ya tabbata ga ubangijin da yake ware wasu sashi cikin bayansa, ya yalwata su da arziki da jin daɗin duniya, ba don ya fi son su akan waɗanda bai yi wa wannan baiwar ba, sai don jarabta imaninsu. Tunanin inda za ta nemo bayan ta tsaya yi, can ta hango wata ƙofa a jikin bango. A manne ta nufe ta ta buɗe ta, ta ƙara narkewa wajen kallon bayan. Can ta shiga duk ta zuba ƙauyancinta bakin gwargwadon iko ita kanta ta san. Bayan ta gama ta fito sai da ta rinƙa yi ma kanta dariya. Ta shirya ta mayar da kayanta ta koma ta zauna. Can ta ji ana taɓa ƙofar. Ta miƙe, ba sabanta ba ne ba sa hijab. Hakan ya bata damar buɗewa. Wata dattijuwar mata ta gani ta dube ta duba na nutsuwa. Ta ce, oga ya ce mu je na nuna miki aikinki. Cike da mamaki Safiya ta ce, wai wani irin aiki ne? Murmushi dattijuwar ta ta ce, to yar nan, ke da zaki je ki gani, ai gani ya kori ji. Ta bai baki ta ta koma ta ɗauko ɗan kwalinta ta rufe sumarta ta buzayen asali. Ta bi bayan tsohuwar suna tafi har suka fita daga falon suka nufi wani ɓangare na gida. Tun daga nesa ƙirjin Safiya ke lugudan dakan ta ƙare saboda wani gurnanin da ta rinƙa ji yana kusantar su. Suna ƙara gaba gurnanin yana ƙara kusantar su har suka isa wata ƙofa da alama ta bayyana ta nuna daga ciki ne gurnanin yake fitowa. Wasu mazan sojoji ne tsaye a bakin ƙofar, suna ganin suka yi kansu da idanu. Dattijuwar ta shiga hankalinta ta ce, sannun ku ogaye, dama babban oga Hisham ne ya ce na rako wannan baƙuwar ɓangaren karnuka, za ta rinka kula da jariran da mamansu ta mutu tana ba su madara, sannan za ta rinka kula da ɗakin tana share sa kullum safe da rana. To masu saurare, a nan za mu dakata.